إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا أخوة مسلمين. Huɗuban mu ta yau ta ƙunshi jagorori guda biyu, waɗanda in sun gyaru duniya ta gyaru, in sun ɓaci duniya ta ɓaci. Su ne shugabanni da malamai. Waɗannan rukunin al'umma guda biyu, in sun gyaru al'umma ta gyaru, idan sun ɓaci sun lalace, to al'umma ta ɓaci ta lalace. Malamai da shugabanni. ‘Yan uwa musulmi, abubuwa da yawa sun faru a satuttuka da suka gabata, kuma duk ina bibiya. Ina bibiya. Wani abu guda da ya ban mamaki shine malamai. Wallahi, akan wannan matsala da ta faru, sai malamai suka juya suka zama kaman ba malamai ba, kaman ma ba su ma san addini ba kwata-kwata, amma kuma suna iddi'ayin malanta. Wannan wace matsala ce? Ita ce matsalan da ake ja in ja tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya. Musamman malaman Najeriya, wallahi sun ban mamaki. Wallahi majoratinsu ba su cancanci karantarwa ba, don ba su san inda addini ma ya sa gaba ba. Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙabilanci? Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙasanci? Ƙasanci. A'udhu billah. Almuslimuna biladuhum wahid. Malami yana kare shugaban wata ƙasa, kuma shugabannin nan dukkansu ka yarda musulmi ne? Ƙasashen nan namu duk ka yarda dukkansu musulmi ne? Amma kana faɗa kan shugabanka? A'udhu billah. Ka san musulunci? Waɗannan boundaries ɗin, waɗannan bododi ɗin, waɗannan iyakoki, da Allah wa ya saka su ne? Allah ne? Manzon Allah ne? Halal ajab. In ce maƙiyanmu ne suka saka su, wane ne? Turawan mulkin mallaka? Wallahi maƙiyanmu ne, su suka saka waɗannan bododi, su suka saka waɗannan iyakokin. Musulmi yana da boda ne? Musulmi yana da iyaka? Wadda bai san musulunci, lokacin da manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai ɗan wata ƙabila babba a duniya da ɗan wata ƙasa a duniya babu shi? Suhaib ar-Rumi Bature baya nan? Salman al-Farisi ɗan Farisa baya nan? Bilal Bahabashe yana nan? A'a. Akwai wanda ya taɓa kafawa kan ƙasa ko kan shugaban ƙasansa?
Malaman Najeriya? Kai, Allah, mutanen sun ban mamaki. Kaga malami gadan-gadan wai yana kare shugaban Najeriya, yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai, abu ma akwai ƙauyanci a ciki. Kun san ƙauyanci? Waɗannan shugabanni guda biyu, da na Najeriya da na Nijar, kowanne daga cikinsu yana da waɗanda suke bashi labari na asiri, da na ciki da na waje. Kai malami kana da shi? Kana da shi? Shi ba ma'aikata ce ta musamman ta intelligent report, da na ciki da na waje. A matsayinka na malami ustazu, kai kana da ko ɗaya? Me ka sani? Ɗan abin da ka sani sai abin da ka ji a kafafen watsa labarai ko a wajen mutane. Baka da wani mai maka aiki ya kawo maka labari na asiri na ƙasarka ko na wata ƙasarka, su kuma suna da shi. To me ya shafe ka? Me ya shafe ka? Kirinki? In suna abunsu, ina ruwanka? Yau in ƙarya shugaban Nijar ya yi wa na Najeriya yau Bola Tinubu, me ya shafe ka? Bola Tinubu bayi da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Ba ya mai da martani ba? Shugaban Nijar bai da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Idan Tinubu ya masa ƙarya, ba sai mai da martani ba? Kai malam, ina ruwanka? Ina ruwanka? To kun san matsalar malaman nan? Yawancinsu akwai neman abun duniya a ciki. Ya fito ya yabi shugaban ƙasansa ko ya bi mai bada shawara kan tsaro, a ce malam kawo akawun ɗinka. Ko ba haka bane? Wallahi duk malamin da ka je na yabon wani shugaba ko wani minista ko wani mai bada shawara kan tsaro akan mimbari, ɗan kwaram ne, ɗan raraka ne, yana jira ne kawai a ce a kawo akawun. Amma ba kawai me ya shafe ka? Kuma yanzu gashi malaman sun ji kunya, ba su ji ba? Mai Macron ya faɗa? Ya ce suna da alaƙa ta mai ta tsaro da Najeriya. Ku fito ku karyata mana. In ban da lalacewar malami ma ɗan arewa, yanzu a kan gwamnatin Najeriya da ta yi ɗaya da kai, ta wargaza ƙasanka, ta wargaza tattalin arzikin ƙasanka, ta hana maka zaman lafiya, kai ne wai ka fito yanzu kake kare ta? Ina ruwanka? Allah ƙalla ka ja baki ka shiru maka zuba idanu kamar yadda ni na zuba idanu. Kun ji na ce wani abu? Ka zuba idanu mana, ka ga yadda ta kaya, ka ga makaryaci a cikinsu, ka ga mai gaskiya a cikinsu. Kuma yau in aka ce Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya haɗa kai da shugabannin Najeriya, wani sabuwar magana ce? Sabuwar magana ce? Baƙuwar magana ce? Shekara nawa muke jin wani abu? Tun zamanin Jonathan ake maganan Boko Haram, Boko Haram ta ƙi ƙarewa, saboda akwai hannun shugabannin Najeriya a ciki, akwai hannun kuma ƙasashen waje a ciki. Akwai ƙasar ma da ta zo ta taimaka ma Najeriya akan harkar tsaro, Australia, suka tattara kayan suka tafi, suka ce ƙarya ne abun. Ko ba nan aka yi duk muna nan ba? Amma malamai ku koma kuna faɗa kan ƙabilanci. Har wani yana gargaɗi wa shugaban Nijar, in ka sake magana kan shugabanmu za mu maka kaza, za mu maka kaza. Oh! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna akramakum indallahi ya ayyuhan nasu Inna ja'alnakum shu'uban ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wata ƙasa, ƙasar tasa ce. Ba ruwan Allah da wata ƙabila, ƙabilar tasa ce. Ba ruwan Allah da waɗansu mutane, nasa ne. Shi ya yi mu daban-daban, shop al'umma al'umma. Wanda ya fi daraja wurin Allah shine wane ne? Ba ɗan Nijar ba, ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Saudi Arabia ba, ba ɗan China ba. Wanda ya fi tsare dokokin Allah kawai shine. Kuma abun mamaki, kaga waɗannan malaman da suke cecekar Nijar ɗin, wallahi sukan je can su je raraka, su dawo a jiyunsu a cikin him da sefa. Ko ba mu sani ba ne? Ni na taɓa zuwa raraka? In akwai ɗan Nijar ya taɓa naira 1 da Allah ya faɗa. Kuma suna sun sha kira na je, ban je ba, saboda ni bana raraka, bana kwaram. Amma ku je ku yi musu kwaram, ku musu raraka, yau kuma dan kabilanci ku koma kuna bayan shugabanku, kuna ceccakan nasu. Kai ga tambaya, wai da mulkin soja da na demokuraɗiyya, wanne ne Allah ya yarda da shi? Malaman Najeriya, ku ba mu amsa. Mulkin soja mulkin Allah ne, tsarin Allah ne? Demokuraɗiyya tsarin Allah ne? Kai, a wani lokacin ma gara ma mulkin soja ma da mulkin farar hula. Me yasa na ce haka? Mulkin demokuraɗiyya ɗin nan waɗansu mutane ne kafirai suka ƙirƙiro su, yanzu ma sun mutu ma ba sa duniya. Suka bar 'ya'yansu da jikokin suke ci gaba da ɗabbaƙa, suke implementing ɗinsu a kan duniya. Kuma wanda ya zanto kaman wahayi, kaman ƙur'ani, ba a canza shi, ba a musanya shi. Daga ka saba sai a ce ka saba ma dokokin duniya, ko ba haka ba ne? Yanzu a demokuraɗiyya daidai ne mace ta riƙe mukamin shugaban ƙasa. In a ƙasan ku aka ce mace ba za ta riƙe shugaban ƙasa ba, ce to kun saba wa dokokin duniya, kun saba ma 'yancin adam, kun saba wa demokuraɗiyya. Amma musulunci haka yake? A demokuraɗiyya mace kowane irin mukami za a bata. In kuka ce ba haka ba, za a ce kun saba ma demokuraɗiyya, kun saba ma dokokin duniya. Na Allah ne? Amma na soja ba, soja 'yan ƙasanku ne da su je a Supreme Court in a Supreme ɗinsa, Supreme Council ɗinsu, da su muku dokoki, 'yan uwanku ne. Kuma za a iya canja ta, dikiri ɗin za a iya canja ko ba za a iya canja ba? Amma dokokin kafurci na demokuraɗiyya ba a canjawa. To kenan gara ma mulkin soja a tsarin musulunci, gara ma na soja da demokuraɗiyya. Gara tunda sojoji na 'yan uwanku ne, su suke sa dikiri ɗin, in bai masu canja demokuraɗiyya kai saka canja? Ana canja ta? Ba a canja shi. Shi ne aka zo aka dasa mana. Yanzu dubi mahaukatan nan, don ni mahaukatan ke kiransu, 'yan madakhila, mahaukata wanda ba sai inda duniyar musulunci ta sa a gaba ba, masu ƙaryan salafiya, masu ƙaryan ahlus sunna, mahaukata. Cewa ana fitowa kan mimbari, kasan su 'yan baranda ne na shugabanni, karnukan farauta ne na 'yan siyasa, saboda suna kare su. Sai zo ce ai ana sukan shugabanni a kan mimbari. To duk wanda ya sake cewa demokuraɗiyya kafurci ne, to ya soki shugabanni akan mimbari shi ma. Domin a wajen waɗannan shugabanni demokuraɗiyya ba kafurci ba ne. Waɗannan 'yan siyasa su a wurinsu ma mulki mai adalci ma a wurinsu shine demokuraɗiyya, ko ba haka ba ne? Har ranar hutu suke saka mata a shekara, haka ne ko ba haka ba ne? To duk wanda ya sake sukan demokuraɗiyya ce kafurci ne, to ya yi inkari wa shugabansa akan mimbari. Amma da ke mahaukata ne ban sani ba. Yanzu dubi son kansu. Lokacin da Mubarak yake kan mulki, Rabiul Arabi ta taso, ana yi masa zanga-zanga a Masar.
Shugabanninsu na 'yan madakila suka zo suka goyi baya, suka goyi bayan wannan zanga-zangan, aka kau da Mubarak. Kuma don rashin kunya ku zo ku ce mana ba a yi shugaba inkari. Bayan an kau da Mubarak, Mursi ya zo, Musa Mursi, Muhammad wane ne? Mursi na Masar. Aka zaɓe shi a tsari na demokuraɗiyya ɗin na kafurcin ya zo. Su Sese suka zuga 'yan ƙasa su yi zanga-zanga. Da aka zo masa zanga-zanga, 'yan madakila shugabanninsu na Saudiya da kuma suka goyi baya, aka kau da shi. Kun ce ba ya shugaba inkari. Zanga-zanga ba ta wuce inkari ba. Aka kau da shi, sai sai samu ya hau. Bayan sai ya hau, kuka zo ka goyi bayansa. Kuka goyi bayan sai ga shi ne har yanzu a kai. To kun ce bayan shugaba inkari. Kun ce ba masa. Wannan na Libya ga shi nan wane ne? Haftar. Gwamnatin da aka zaɓa ta Libya ta demokuraɗiyya ɗin tasu, wadda 'yan ƙasa suka amince da ita, Haftar ya zo ya tawaye, 'yan madakila suka zo goyi bayansa, suka goyi bayansa. Shi ba shugaba ba, shugaban da aka zaɓa ya masa tawaye, kuma ku zo ku ce ana inkari wa shugaba. Me yasa kuka goyi bayan Haftar? Har yanzu kuma yana nan, shi ba shugaban ba ne, yana kashe mutane a Libya, kuma kuna goyon bayansa ku 'yan madakila da shugabanninku na duniya, saboda gwamnatin Saudiya tana goyon bayansa. Kun ce ba ya shugaba inkari saboda kun samu wawaye ko? Su 'yan madakila karnukan farauta ne na 'yan siyasa, karnukan farauta ne na shugabanni don suna kare musu abincinsu. Mun kuma ba karnukan farautan kowa ba ne. In shugaba yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Kamar da 'yan talaka yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Mu ba ma warewa, ba ma warewa. Kamar da manzo Allah ya addu'a ya ce, Allah wadda ka bashi mulkin wannan al'umma, in ya sauwaƙa mata ka sauwaƙa masa, in ya tsananta musu Allah ka tsananta masa. Ko ba haka ba ne? Na ga wani ɗibigegge aka turo min maganarsa, wadda ba na sauraron maganarsa, ku ku riƙa turo mini. Wai shi ma yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai da kace ba inkari, shi ba shugaba ba ne? Shi ba shugaba ba ne? Aƙidan da ke karanta ta Ahlus Sunna cewa alhakim almutagallib yuta, wanda ya ji mulki ya kwaci mulki da ƙarfi ana masa biyayya. To mu ɗauka shugaban Nijar ya yi kwaci mulki da ƙarfi, me yasa shi baka masa biyayya ba? Me yasa? Shi ba shugaba ba ne? Kai a wurinka shugaban Najeriya shine shugaba? Wato ka shigo da ƙabilanci cikin addini ko? Ko? Naka shine naka, wancan ba naka ba ne. Naka shine naka, Tinubu naka, Cani ba naka ba ne, kuma dukansu musulmi ne. Suna ja in ja tsakanin su ya su, kowa yana da intelligent report. Kai me ya safe ka? Ai mu tsakaninmu da waɗannan shugabanni in sun saba da su kai mayaƙi, mu yi ƙoƙari mu sasanta su. Amma wani hayaniyansu suna mai da ƴan uwansa radi da juna, ba ruwan mu, ku ta yi kura ta ci kura. Domin duk a wurin mu ɗaya ɗaya kuke, duk a wurin mu ɗaya kuke. Ba wani wanda yake ɗabbaka shari'an Allah, ko akwai? Da sojan da farar hulan akwai? To dan me malami zai ɓata lokacinsa yana faɗa akan abin da ba tsarin Allah ba? Kana ɓata lokacinka ba tsari na Allah ba, kuma in ka mutu akan kare wannan tsarin wuta za ka tafi. To me naka ciki? Me naka ciki? Malaman Najeriya suka rikice da 'yan ƙungiya da ba 'yan ƙungiya ba, kowa ya ware nasa, yana faɗa a kai, yana kare nasa. Aikinka ne? Kai spokesman na gwamnatin Najeriya ne? Kai kake magana a madadinta?
Yau in shugaban Nijar ya yi ƙarya ma na Najeriya, me ya shafe ka? Ba akwai mai magana da yawun gwamnati ba, mai mana kai me ya shafe ka? Kana da intelligence report? Kuma ma idan gwamnatin Faransa ta haɗa kai da wasu ƙasashen Afirka don a wargaza ƙasashen Afirka, abin mamaki ne? Wato malaman Najeriya suna da matsala. Yanzu dubi lokacin da matsalar ta taso ta haraji, suka fito wo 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 suna ta magana kai. Allah, matsayinka na malami, maganar haraji na Najeriya me shafe ka? Kai da haraji ya cinye ka har iya wuya. Wannan man fetur ɗin da kake saya lita 200 ya zama ₦1000, ba haraji aka ɗora maka ba, dole ka biya? Ko ba haraji ba ne? Daga 200 da wani abu an kai shi ₦1000, ₦800 ne, wallahi haraji aka ɗora maka kuma dole ka biya. Nefa ɗin nan da babu wutan aka ninka ma kuɗin, ba haraji aka saka maka ba? Kuma da yawo da goyon bayan gwamnoninku, da goyon bayan gwamnoninku sun yadda saboda kuɗi zai je musu. Wannan harajin da suke kumfan baki a kai ba don ku suke yi ba, wallahi tallahi ba don ku ba ne, ba sa tausayin ku. Su suna ga kawai kuɗin zai tafi wata jiha ne yadda su ba za su moro-moro da yawa ciki ba. Amma mutumin da ya goyi bayan fetur yana 200 kai maka ₦1000, shi ne masoyinka? Yau ta kai ma a ƙasar nan masu motoci da yawa sun ajiye, ba sa iya tafiya da ya su hau na kasuwa ko ya hau mashin. Yanzu Nijar ɗin ta kai haka. Ɗan Nijar mai hawa motarsa yana ci gaba da hawa, mai zirga-zirga, amma kai ɗan Najeriya mota ba ka iya hawa, motar ka kasa ya ka ajiye ta. Kai ne ka zo kake kare wani shugaban don sakarci kake kare wani shugaban? Haraji ya zo maka iya wuya, gwamnoninka sun saka ku saboda su an ƙara musu kuɗin shiga, an ƙara musu giran, 'yan majalisanka sun goyi baya, an ƙara musu. Sanatan da ke ɗaukan miliyan 13 ya zama miliyan 20, duk sun goyi baya. Ka zo kana magana wani tax reformation, kai da kullum cikin haraji kake, sun lafta maka. Mu dawo nan jiha. Wadda wasan wannan gwamnatin ba, wai ce suke yi wai yanzu ya zo yana nuna kishin arewa, yana faɗa da gwamnati. Wai gama kishin arewa ne? Wai gama kishin arewa ke? Shi ɗan opportunist ne, kana opportunist mai amfani da dama. Lokacin da 'Yar'Adua bai da lafiya, ba amfani da wannan dama ba har ya zama minista? Ko ba kama ne? To yanzu ma amfani ke da dama. Ya ga gwamnatin Tinubu ta yi baƙin jini a arewa, mutane ba su da tsammanin sake zaɓenta, to yana so ya amfani da wannan daman. Amma shi ɗin ma musulun musulun ɗin ya yi. Musulun musulun yan ba ku sani ba. Ha? Kishin arewa? Kafin a yi zaɓe, 'yan acaɓa me aka yi musu? Ba murkusa za ka yi ba, amma da zaɓe zo me ya ce? Ya ce bai ma sani ba, ko ba kai faɗa ba? Yanzu ka tambayi 'yan acaɓa ɗin, ba 'yan acaɓa ba ma suke keke NAPEP, harajin nawa suke biya? Kullum nawa suke biya? 'Yan kwantena nawa suke biya? Wannan abu siyasa ce, bai da alaƙa da kishin arewa. Shi ya ga yanzu yadda ta bulle masa kenan, yanzu faɗa da gwamnatin tarayya ita za ta bulle masa. Siyasa ce, ba wani magana kishin arewa ciki. Akwai wani ana ce masa Yasir Ramadan, ku je ku duba wani postin da ya yi, wanda ya quoting daga Daily Nigeria Hausa, Daily Nigeria, ya yi quoting kuma da The Guardian. Kwamfuta ɗaya a nawa aka yi budget ɗin wannan karo za a sai a ofishin gari? Miliyan 66 kowane kwamfuta ɗaya. Miliyan 66.
Kwamfutoci guda shida akan miliyan 400. Ku je ku duba, an ƙarya kai, ku je ku duba gashi nan. Wani shine mai da ya zo yana maka magana kan haraji waya a mu ba mu shiri. Kada Allah sa ku shiri, da ba mu son ku shirin. Haƙƙinmu ne ma ya kama ku. Wallahi haƙƙinmu ne ma kama ku tukunna ma tukunna. Mu ne fa masallacin da muke idi bai wuce hekta 1 ba, ya ƙwace ya saya wa kiristoci hektoci, ya kuma ana gina musu kuɗin gwamnati yanzu na makabartansu. Shugaban Izala na Jos kwanan nan bai kai sati ba ya fito yake cewa sun nemi da su gina university, aka kafa musu sharaɗi NUC cewa sai sun zo da hekta 100, suka ce gwamna ya ɗauki hekta 120 ya ba su. Mu kuma hekta 1 ga ta na filin ƙwallo an ƙwace. Ka ce akwai Allah cikin wannan? Ana ga maganan kishin ƙasa a siyasa ce, shi ya ga ta ta bulle masa kenan. Shi dama da dama yake amfani, dama ce daga ya same ta zai caɓe ta. Yanzu shi yana ganin damansa ta ya kai ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa shine fara faɗa da wannan gwamnati yanzu. Ku 'yan arewan kuma ku ne ku ɗauke shi a matsayin gwarzo. A imana ku ɗauke shi hero. In kuma ya samu ya gasa muku aya a hannu kamar da yanzu ake gasa mana. To wallahi tallahi ku ya tara malamai, ku ƙyale 'yan siyasan nan, ku ƙyale 'yan siyasan nan. Su ba Allah suke duba ba, su ba siyasa su ne. Yanzu dubi idan ƙungiyoyin nan na addini sun zo, izalun nan suka zo jiha, ka san nawa ake kashe musu? Kuɗin fa da za a ɗauka a gyara muku firamaren ku, a gyara muku asibitin ku, a muku ruwa, shi ake ɗauka ake ba su. Saboda me? Shi ɗan siyasa yana ganin in ya kama shugabannin ƙungiya, ya kama malamanta, to ya kama waɗanda za a jefa masa ƙuri'a ya ci. Sai za ko nawa za a kashe musu, ko nawa ku a barku kuna hamma. Sai sa wancan karo da Izala ta yi taro a nan lokacin ina gudun hijira, ta yi taro a nan Bauchi, aka kashe musu kuɗi. Wannan karo ma ya zo ci a sake yi a nan, aka sake yi a nan na ƙasa. Ka san nawa kashe musu? Kuɗin kuma ke ɗauka ke kashe musu. Saboda su suke so su kama, saboda su suna da magoya baya. In zaɓe ya zo za a ce ku zaɓi wane. Kaga in ka duba mun duka siyasa ce, ko ba siyasa ba ce? Wallahi tallahi siyasa ce. Wanda kawai bai san wannan ba da shi ne za a ruɗe shi, amma ba magana ce ta addini ba. In magana ce ta addini, duk sallah sallah ce, filin masallaci filin masallaci ne. Ba ka biya wannan hekta 120, wannan hekta 1 ka ƙwace, ka ƙwace. Duk muna gani. To Allah ya kai mu lokacin zaɓen. Mai nisan kwana zai kallo. Mai nisan kwana zai kallo. Amma dai malamai ku ji tsoron Allah, ku fita sha'anin 'yan siyasan nan, ku fita sha'aninsu. In suna faɗan su ku ƙyale su, ba ruwanku. Siyasar su ce, kowa yana da akwai kusfan da ta bulle masa, ita yake bi, ita yake bi. Dakan nan ni a gurina da shugaban ƙasar Nijar da na Najeriya duk ɗaya ne. Wanda ya daidai ya yi daidai, wanda bai daidai bai daidai ba. Ba ɗaya mutum a cikin zan fito in kare shi. Ai yana da mai kare shi, ko bai da kare shi? Yana da ma minista na information, ko bai da shi? To ni ne kuma da zo ina kare shi? Ni ne da zo kana kare shi da ƙarya da gaskiya? Me ya shafe ni? Ni abin da ya shafe ni, Allah ya ce, annabi ya ce, amma ba hayaniyar 'yan siyasa ba. Su gama muku tsaya gobe ku kan suna runguman juna, ko ba su ba ne? A airport, a gidan aure, ko ba su ba suke runguman juna? Ku kuna nan kuna ta faɗa kansu. Ɗan siyasa ko wani abin da yake saboda Allah ne aka gaya maka shi? Shi sautin ku yake nema, kuma ko me zai don ya samu. In ka ce faɗa da wancan, in ya ga faɗa da shi shine zai fita da shi, zai faɗa da shi. In ka ce shiri da wane, in ya ga shiri da wane, shi dai ba shi ƙuri'a. Kai kun manta da wannan na Gombe ne, Modibo ne, kowa wanda ya magana ne ka ne? Cika da ne, kowa ne ka ne?
Cikare ne ko? A'a. Modibbo ne ko Modibbo ne, something Modibbo. Eh, wanda kungiyoyin magana da zai kai masa ziyara. Abin da ba da ƙarya ne? Gaskiya ne. Shi ai ya san suna ɗan siyasa ne. Ya ce ba abin ɗan siyasa ne maka saboda Allah shi. Shi ƙuri'arka ne. Ya ce kai da ka ce ma ɗan siyasa ka ji tsoron Allah, gara ka ce masa za ka faɗi zaɓe. To zai iya shiga taitayinsa. Ko ba kai faɗa ba? Ko ka ce masa ba za mu yi ka ba. To da ka yi calling ɗin attention ɗinsa kenan. Amma don ka kwana ɗari kana ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, a tsarin sa akwai tsoron Allah ne? A tsarin ɗan siyasa akwai tsoron Allah? Gida ɓarna, ofis ɓarna, tafiya ɓarna, a ƙasa ɓarna, komai sabon Allah ne. In ka dubi rayuwar sai dai baka yi hulɗa da su ba za ka gane. Cikin sabon Allah ake. Daga cin dukiyar haramun sai sama da faɗi. Ko ba abin da suke ta yi ba kenan. Kuma ba sa tunanin mutuwa, ba su tunanin kwanciyar kabari, ba su tunanin tambaya. Haka suke. Su ne ka zo kana karewa? Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Ina ruwanka da kabilanci Nijar da Najeriya, ko wani gwamna da wani gwamna, ko wani gwamna da shugaban ƙasa? Ina ruwanka? Tare kuka gansu, ko tare da ku bar su. Yanzu dubi su El-Rufa'i na Kaduna. Suwa suka kawo Tinubu? Ba su ba? To yanzu yana so ya janye. Yana so ya janye, kana jin saboda talakawa ne? A ba a ba shi minista ba, ba a ba shi minista ba. Ko ba shi ba ne? Ko ba ko ne? Dan talakawa yake yi? Inna lillahi wa inna. Wai dan Najeriya shi zai hankali ne. Ya gane masoyinsa, ya gane maƙiyansa, ya gane mai faɗa don shi, ya gane wanda ke faɗa don ajihunsa ko don kansa. Yanzu wani har ya ɓace muku? Kuka bi kuka tallata shi. Aka zo aka samu saɓani a tsakaninku. Yanzu kuma kun zo za ku sake wani group. Ku cuci talaka. Ku yi amfani da bazansa. Eh, Arewa tana son canji, amma dai ba irin waɗannan ba za su kawo canjin. In dai waɗannan ne, an dinga da wuri guda kenan. Wuri guda za a ta yi. Guri guda za a yi dai waɗannan 'yan siyasan ne, ba wani canji da samu a wurinsu. Domin ba dan talaka suke yi ba. Kuma duk wanda ka bi cikinsu akwai kashi a gindinsa. Dukansu. Kowanne da kashi a gindinsa, ya yi sama da faɗi. Shi ne kuma zai koma wata jam'iyya ce maka shi na Allah ne, kai ka yarda na Allah ne. Ya ce shi zai tsamo ka, kai dai zai tsamo ka. Wayar an kafa ƙungiyar matasa waɗanda za a ɗauki kuɗaɗe a riƙa ba su, a farfaɗo da su masu kishin arewa. Lokacin da kana kan gwamna, me yasa baka ya kauye da ka sauka? Yanzu ne ka san da matasa ko? Saboda kun mai da mutane mahaukata. Ɗan Najeriya baya koyan darasi wallahi. Ɗan Najeriya baya koyan darasi. Ɗan Najeriya bai san maƙiyinsa ba, bai san masoyinsa ba, bai san mai gaya masa gaskiya ba. Kai kana masa yaƙi ma yana yaƙanka. Ko ba ka ɗan Najeriya yake ba ne? Kana faɗa kansa yana faɗa da kai. Kana faɗa kansa yana faɗa da kai. Haka ɗan Najeriya yake. Kana masa yaƙi yana yaƙanka. Kana wayar masa da kai yana zagin ka. Ko ba ka suke ba ne? Arewa ta kama da wuta. Ɗan arewa kana kallo. Wadda kake tsammanin zai wani abun ya ƙi wani abu, kuma kai ne a matsayinka na malami da fitowa ya kana kare shi, wai kana da kishinsa. To shi bai da kishinka. In kana da kishinsa, shi bai da kishinka. In baka da kishin shi, shi bai da kishinka. Ana ta san ƙauyuka, ana ta kashe mutane. Kuma waɗanda suke abun nan an san inda suke, ko ba sani ba ne? Daga wata ƙasa suke zuwa? Jirgin sama suke hawa suke zuwa? A wani daji suke? Turji ya gagare su? Turji? Who is he? Turji? In ka ga an kashe Turji, sai dai tsautsayi kuma. Sai dai tsautsayi. An je jefa ma wani ya same shi, to wannan kan ba da za a yi.
Ɗan uwansu ba aka kama, ya ce dole sai an sake shi. A kansu mutane wanda aka kashe mutane nawa? Kwanan nan aka turo min wani bidiyo, abun baƙin ciki, abun tausayi, kaman kai kuka don baƙin ciki. Aka kama bawan Allah nan, ga sunan su uku, an ai kun gani. Aka musu duka da gora, duka mummunan gora ba su, aka lallasa su. Bayan an lallasa su, ɗayan na tsakiyarsu aka harbe shi a kayi, harbi biye masa ya mutu. Ya ce kun tabbatar da ya mutu? Suka ce eh. Kun tabbatar da ya mutu? To kuma haka da a yi muku. Kuma abun baƙin ciki, lokacin da ake musu wannan duka, yara biyu ne a kansu Filani da bindiga a kansu AK-47, kuma a hannunsu Allah da ikonsa su wanda ake dukan ba can a kafansu, ba a ɗaure suke ba. Yanzu don Allah, don Allah, ba za mu yunƙura ba kowa ya rungumi kowa su mutu? Don Allah, ba dan rungumi ɗaya kai ka rungumi ɗaya, ko kunnen san kama da haƙori nan yankin yanke. Kuma bayan sun harbe su suka ce ku ɗauke ku je ku yadda shi. Bayan sun ɗauke shi sun yi rata daga inda aka kashe shi ya kai nan zuwa masallaci, ko yadda shi ba za ku fita a guje ba, kuma wai aka ce ku dawo suka dawo. Wannan ƙasar fa haka take. Wai in ka ce mutane su tadani makami su iya bindiga, yanzu ana ka samu ko bindiga ba su iya ba, inda za su ƙwace bindiga ma ba sai da sarrafa ta ba. Su ne fa yanzu da dan fito ce kowane ɗan Najeriya ya kamata ya mallaki makami ya iya sarrafa, ya ce to kaga ɗan ta'adda ko? Akwai ɗan ta'addan da ya kai ka da kake da bayan Allah ce wa ai dulawan masadatun min quwwa, Allah ce ku yi tanadi, kai kace kana yi tanadi. Akwai ɗan ta'addan da ya kai ka? Akwai ɗan ta'addan da ya kai ka? Matsoraci, wawa, jahili, gabo, mai tsoron gwamnati kamar tsoron mala'ika. Ai ya kamata kowa ya training, aƙalla ko wani ka buge ko kuma bindigan ya yadda ita, in ka ɗauke ta ka san me da ka yi, ka san me da ka yi, ka san me da ka yi. Amma ka zauna haka? Yanzu kuna gaba Amerika fa da ƙasashen gaba ɗin nan, bayan suna da lasisi na mallakan makami, yanzu wasu menene devices ne aka fito da su, wasu menene wasu abubuwa ne aka fito da su, wadda in ka fito haka ka sa mutum a idanu shikenan ka makantar da shi, a dole ya faɗi ka yi gaba abunka. Ko kuma kana haska masa ya zama electrician, dole ya faɗi don kariya. Yanzu bai kamata ce ɗan Najeriya na da wannan ba? Kawai ɗan iska kana zo ce maka ba ni waya, kai kuma wawa ka ɗauka ka bashi. A cikin gari fa da rana ka ta ce ba ni waya a gaban jama'a, kuma ka ɗauki wayan ka bashi, wayan ka ta 100,000 200. Kai ka je Kano ma wannan tsiyan cinkoso irin na Kano har mutum ya ce wai kawo waya, ka ɗauka ka bashi, ka ɗauki wayan ka bayar. Manzo ce wani ya zo ce ka ban dukiyanka, ka bashi dukiyanka, ce kar ka bashi. Ya ce in na kashe shi, ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni bai ce ya kai shahada. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce wanda kashe shi yana kare mutuncinsa ya yi shahada, wanda ke kare addininsa ya yi shahada, wanda ke kare dukiyansa ya yi shahada, wanda ke kare, to wane ne kake ki a ciki kai? Wallahi kun ga abin da 'yan ta'adda suke yi? Wallahi sun fuda ne suka ga jini, saboda sun san 'yan Najeriya matsorata ne, ba za su iya kare kansu ba, shi yasa suke haka. Wallahi abin da yasa kenan. Shiga wannan gida su fita lafiya, su shiga wancan su fita lafiya, shiga gidaje 10 anguwa, su kwaci kuɗi, su kwaci gwalagwalai wajen mata, su kwaci waya, su fita lafiya kalau, ba turjiya. To bari ana gobe da su dawo ba. In ni in ka isa shiga gidana, don Allah in ka isa gobe zo ka shiga gidana, zo ka shiga. Haka kawai in zauna ina zaune ka shigo gidana ka keta mun alfarma, Ka ci mutunci na, ka ci mutunci yana don ina tsoron mutuwa. Da rayuwa cikin walakanci ba gara mutuwa cikin izza ba? Kawai ka zauna a gidanka salin alun, wani ma ya zo ya danna matarka a gabanka. Sai sa yanzu kun ana kwalala ma barawo barawo ba ma mai fitowa. To in zai fito da me zai fito? In zai fito da me zai fito? Wuka mai kyau ta yanka akuya bai da shi? Wuka mai kyau ta yankan rago bai da shi? Ya zai maka ne? Sanda ma mai kyau babu? Tuntunin ana haska ku, tuntunin ana sa ku kunki. Yaƙi tun yana jeji, gashi ya zo wajen gari, gashi ya shigo gari, duk kuna kallo. Har cikin gidanka yaƙi ya zo ya same ka. Wai a zo cikin gari a ɗebi mutum 10, mutum 20 da rana ka ta a tafi da su. Ba za a samu mutum biyar da su yi shahada su kashe mutum biyar ba, a yi mutuwan kasko. Saboda gobe kar su dawo. Amma babu a Najeriya. Kuma wanda yake rayuwa irin wannan yanayin shugabanci na ƙasarsa, wai shi yake kare wani shugaban ƙasan, wai shi ne spokesman ɗinsa, shi yake kare shi. In aka sake taɓa shugabanmu, wallahi za mu yi kaza, za mu yi kaza. Wawa, wawa. Wallahi ƙasanmu mutane biyu ne su suka lalace, malaman, shugabanni. Kuma in ba da suka gyaru ba, wallahi tallahi ƙasar nan ba za ta gyaru ba. Sai malamai sun ji tsoron Allah, sun karanta tsakani da Allah, gaskiya akan kowa, gaskiya akan kowa. Shugabanni su ji tsoron Allah, su yi adalci. In za su yi abu saboda Allah ba saboda siyasa ba, wallahi in haka da mu ci gaba. Amma in dai da ake tafiya nan munafurci, yaudara, saba alkawari, wallahi ba inda za mu je, wallahi ba inda za mu je. Shugabanni suka zama mayaudara, maƙaryata, maciya amana, barayi, to ba inda za mu je. Malamai suka zama 'yan kwaram, 'yan raraka, 'yan maula, 'yan bita zizai, makwaɗaita, masu kare ajihun ɗinsu, masu kare akawun ɗinsu. Ina za a je da wannan? Mu ba cewa muka yi ɗan siyasa in ya ba kuɗi kar karɓa, amma kar ka roƙa. Kar ka roƙa a karantarwanka. Kar ka roƙa ta hanyar yabonsa. Kar ka roƙa ta hanyar yi masa addu'a fili. In shi da kansa ya ɗauka ya baka, manzo Allah ya ga Umar ya ce in baka roƙa baka baka ka karɓa, in baka roƙa ba. Ta ma ka zo ka roƙa da yi addu'a kan addu'a wa shugaba kan mimbari ko jan karantarwanka da ma yabonsa. Kenan kana ce ga account ɗina ma kake cewa a lokacin ga account ɗinka. Ko ba ga wani? To haka malaman suka zanto. Wasu malaman sun ɗauki fitina sun ɗora ma kansu. Komi wai sai sun yi magana a kai. Komi. Komi. Ka je Kano suna na a cike. Komi sai sun yi magana. In an ce followers suke nema, su ce ba haka ba. To in ba followers kake nema ba, komi sai ka yi magana? Komi. Akwai abin da bai shafe ka ba, gwamnati ne da gwamnati je su yi ta yi. Akwai abin da ɗan siyasa ɗan siyasa ne su yi ta yi. Bai shafe ka ba. Amma ina? Sakamakon haka suka zama 'yan baranda. 'Yan barandan wajen talakawa sau followers. Alhamdulillahi ni, tunda nake karantarwa, kafin zuwan social media, har zuwa social media, billahi alladhi la ilaha ba naira ɗaya da ta shiga account ɗina na followers. Naira ɗaya, in akwai da sani ya gaya mu, naira ɗaya tak. Balle ka ce a ina neman followers ne. Naira ɗaya da ya shigo account ɗina na amfana da ita ko a YouTube ko Facebook, da Allah ka fito. Naira ɗaya tak. Balle ka ce a ni ma followers nake nema. Naira ɗaya fito ka gaya mu wanda aka aiko mini. Wani ɗan Kano ne ya ce ya tara 20,000, ce 20,000 shegiya ta isa cefanen gidana, je ka riƙe. 20,000 ta isa cefanen gidana na rana ɗaya ne? To ne me da ita? Shekara guda an tara 20,000. In yi me da ita? Malamai, ku ji tsoron Allah, ku riƙa yabo tsakani da Allah. Wannan al'umma amana ne a kanku. Ku daina kallon aljihunku, ku daina duba akawun ɗinku mai ke ciki. Ku daina biya ma 'yan siyasa.
'Yan siyasa nan babu Allah tare da su. Za ku ji kunya, wallahi tallahi za ku ji kunya kuna biya mai 'yan siyasa. Za ku ji kunya. Ku karyata gaskiya, gaskiyan kuma ta zo ta tabbata yadda ba za ku iya ma magana ba. Ka duba kamun Allah, bai wuce shekara ɗaya ba ko shekara 2 suka nemi su haɗa da faɗa da Nijar. Kun tuna? Suka nemi su haɗa da mutanen Nijar, suka karkata magana ta, suka juya ta. To gashi yanzu, gashi yanzu, kaga Allah ko? Suka juya magana ta. Haka na fito ina zufa, ina bayani, ina ta bayani, ga fa abin da nake nufi. Suka ce yana so ci mutuncin mutanen Najeriya ne, ya ce talakawa ne, ya ce matalauta ne, ya ce kaza ne, ya ce to yanzu ba da ni da ku waye masoyansu, waye maƙiyansu, waye ci mutuncinsu, ni ko ku? A lokacin talauci ma da ma da dangana da Najeriya ma ba, na ce mu ɗin ma cikin talaucin muke, ko ba gana faɗa ba. Amma sai suka samu wajen kamawa, sai suka kai can Nijar, suka kai can, aka samu wasu 'yan Nijar su wanci abun ba, su ma suka dinga zagi na. Ce to Allah ya san manufata, Allah ya sani, Allah dai hisabi, kuma ya yi hisabin tun a duniya kafin a je lahira. A gaskiyar magana, waɗannan al'umma guda biyu in sun gyaru duniya ta gyaru, in sun ɓaci duniya ta ɓaci. Malamai, shugabanni kuma su ne illanmu a Najeriya. Waɗannan nau'in categories nan guda biyu, malamai, shugabanni, wallahi tala su ne illanmu. Talaka yana son gaskiya, aka nuna masa zai bi, in ba wani ne ya zo ya sa masa shubha ba, ko ba haka ba ne? Kuma talaka yana so a masa adalci, ba wanda yake kin adalci sai in bai samu ba. Malana kana ta daga hannu, bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, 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 amin ya Allah.
To malam, gaskiya matsalar da yake faruwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai ɗan satikan da suka wuce na jinya da kake fama da shi.
Eh.
Gaskiya an samu cece kuce ƙasashen Afirka nan da Najeriya gaba ɗaya, musamman akan abin da yake faruwa a Nijar da Najeriya.
Eh.
Wallahi malam, kusan sai dai babu abin da za a ce sai dai mu ce maka Allah ya yawaita mana irin. Ka zama raba gardama a cikin al'umma. Wanda gaskiya malam, wallahi akwai wanda suka zo nan daga Kamaru suna waya.
Amma bawan Allah, ka san akwai wadda yanzu da dan faɗin mutu a nan da su zuba ruwa a ƙasa su zuba? Da yawa ba su son gani na ban ƙasa. Ta amma ko mutuwa dole ne zan mutu. Ta yi ma lokacin mutuwan da ma ya yi kusa, alama ce. Ta yi ma alama ce. Amma ba ƙaramin ni'ima ba ne ba ma ka yi rashin lafiya mai tsayi don ka gyara kurakuranka, ka yi istighfari, ni'ima ce. Wani ba samun wannan. Ɗazu ɗazu na wani ɗan uwana wadda da ma'aifiyarsa da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da kansa ya kai asibiti da daddare ya mutu, ba mai janazarsa ba yanzu haka. To wa ke zata masa mutuwa ma? Ga mai ciwon kafan nan a nan da ya zo ya sauka gidana na har na gabatar muku da shi. Na sauke ne komai na gidana. Washe kawai kamun a kai shi asibiti ma ya ma mutu ma. Ya ma mutu. Yau ne ma ‘ya'yansa ne ma yau na sa su a mota ma da su tafi Kogi. Sun zo nan sun karɓi ta'aziyya. Yau ɗina aka sa su a mota da su tafi Kogi State, Lokoja. ‘Ya'yan nasa da maza da mata. To mutuwa tana kan kowa. In ka yi burin Idris ya mutu, zai mutu. Wallahi kana damun kanka ne. Na yi kusa. Kana damun kanka ne. Amma ne dai ni na sani ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke, ga ranan su. Akwai ranar da za ta zo. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka. Ko ba gane ba ne? Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzo Allah ya rashin lafiya ya kuma rasu. Ko ba haka ba ne? To wa dai saura? Mun zo zama ne? Wallahi ba wanda ya zo zama. Lokaci kawai ake jira. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kowa lokacin sai zai tafi. Da lafiya ba lafiya, kana kwance, Kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in dai kwanaki so kare sai tafiya. Saboda kar ka yi murna da rashin lafiyar Idrisu ba a jinsa. Mazala da ba a ji shi ba ya rasu, da'awar ta mutu? Tana ci gaba. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba. Kuma masu karɓan gaskiyan da su karɓa. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya ma kowa gaskiya, kowa ya kuwa tsakanin da mutum gaskiya. Kuma duk abin da zai fito a bakina, wala iya imani na ni gaskiya ne. In an samu kuskure kuma dama dan adam mai kuskure ne. Amma ni dai ba zan ganganta ƙarya ba, ba zan ganganta faɗin ƙarya ba, ba zan ganganta goyon bayan ƙarya ba. Wannan ka insha Allah wani alƙawari ba zan yi haka ba, insha Allah. Amma ƙoƙarin faɗin gaskiya na, in na yi kuskure wannan kuma dama abu ne, it's normal, it's normal, it's normal, ba wani abu ne ciki. Na'am. To ƙarisa.
Malam, shi ne wani ɗan Kamaru da yake magana.
Wani ɗan Kamarun.
Ya ce saboda majalisar ta ɗan shiru saboda sakamakon malam bai da lafiya, yana jiran a jini ne.
Majalisi ya yi shiru saboda bana da lafiya, me ake jira a ji?
Malam ya ce lusuranci irin na malaman Najeriya.
Lusaranci irin na malaman Najeriya.
Ya ce yanzu abun kunya a ce yanzu har za a ce wa malami na addini ne wai yake magana akan kabilanci irin Najeriya
Ikan kabilanci, eh? 'Yan Najeriya kabilanci.
Fara wai wannan shugaba.
Wannan shugaba yake kare shi.
Ya yi yawa wallahi.
Kabilanci. An samu waɗansu 'yan malaman ma 'yan tsiraru daga Nijar, su ma sun yi irin wannan, su ma suka dinga kare nasu suna attacking ɗin wannan. Su an samu. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Mu waɗannan bododi ɗin ba mu ba mu yarda da su ba. Ko kun yarda da su? Yanzu dubi kan maganar cire subsidy ɗin nan. Kun san sharri aka yi, sharrin ya koma kanmu. Gata gata nan. Gata gata nan. In ji masu tatsuniya ko? Don Allah, lokacin da ba a cire subsidy ba, da shugabanninmu, da 'yan siyasanmu, da masu faɗa a jinmu, me suke faɗa? Suka ce ana sai da man fetur da sauƙi a Najeriya, maƙwabtanmu suna zuwa suna saya araha. A cire, a cire. Ko ba suke faɗa ba? Yanzu don Allah in tambaye ka, Chadi musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Nijar fa? Cameroon fa? Wanda suke kewaye da wuce duka su musulmi ne. To ba ma mu sayar musu fetur da sauƙi ba. Shin idan ma muka ɗauki kuɗi muka ba su a matsayin taimako, dala laifi ne? A matsayin su na 'yan uwan musulmi muka ɗauki kuɗin ma muka ba su, ba fa musu sauƙi ba ma, a wata jayi ma muka ɗauka muka ba su, laifi ne? To za ka ce a cire, suna zuwa suna sayan man fetur a raha, suna tafiya da shi a banza. Kai a matsayinka musulmi da ka san addini, a banza ne? Ka taimaki dan uwanka musulmi, mai hukunci a musulunci? Lada kai. Yau aka ce Nijar a ɗauka muka sayar musu, ba ma muka sayar musu fetur da sauƙi ba, muka ɗauki kuɗin fetur ɗin matsa gwaron muka ba su a matsayin su na yan uwan musulmi, da Allah asara muka yi? Ko Kamarun muka ba su, ko Chad muka ba su, asara ne? Kama da ke mutanen Najeriya ba san addini ba, sai suna cewa ai a cire. To an cire, da aka cire yanzu su suke shan wahala da aka cire? Nijar, Kamarun, Chadi, su suke shan wahala. To kun yi wa kanku mugunta. Eh, wala yahiqu makaru sayyu illa bi ahli. Yawa. Kun gina rami kun zo kun fada. Kuma ga Nijar din Allah ya fitar musu su ma man fetur din su. Yanzu ana suna yarjejeniya ma da kasan Algeria ta zo ta musu matatar mai. Chad ma Allah ya fitar musu da mai. To sai ya kuma? Ku kuma kun yi kanku mugunta. Kun yi kanku mugunta. Kun zo kun fada. Kana son sada zumunci da motar ka baka isa ba. Sai dai a toza ka a cikin motar kasuwa. A gari sai dai ka nemi mashin. Ko ba ka ba ne? Kai wa kanka mugunta. Ai musulmi yana so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Kana son alheri ma kanka, so ma dan uwanka musulmi, ka so makwabcinka. Makwabcinka ya samu alherinka. In mutanen Nijar sun samu alherin mu sharri ne, in Kamarun sun samu sharri ne, in Chad sun samu sharri ne, irin su Mali su Burkina duk sharri ne.
Mu riga yau kanmu ƴan uwanmu mugunta, muna yi wa kanmu. Eh? Yanzu ka samu abu na alheri, ba za ka so makwabcinka ya samu ba? Za ka so in kai mutumin kirki ne. To abin da ya faru kenan. A cire, a cire, a cire, a cire. To an cire. Ga halin da ake ciki yanzu. Yanzu man gyaɗa, kwalban man gyaɗa ɗaya 3,000. Tun ba a je azumi ba, tun ba a je damuna ba. Shinkafa mudun ta nawa ne? Wake mudu nawa ne? Gyaɗa mudu nawa ne? Ka gaya mun yadda inda aka sa gaba. Malam, ka gama? Allah ya saka. To malam. To Abdullahi, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya baka tsawon kwana da albarka.
Amin, amin, amin.
Malam, rashin ka da yawa akan wannan matsalar.
Eh.
Mutane sun shiga cikin duhu. Dalili saboda ainihin ƙalubalen nan fa shi shugaban ƙasar Nijar shugaban ƙasa ne.
Shugaban ƙasa ne.
Kuma ya ƙalubalanci shugaban ƙasar
Ya ƙarci shugaban ƙasar Najeriya.
Ba mai magana da yawu yake ƙalubalen, ai shi ma yana da mai magana.
Yana da mai magana da yau direct da shugaban ƙasa, sai shugaban ƙasa fito masa martani. Shine abokin maganansa. Tinubu, fito ka mayar masa da martani.
Da bakinsa, ba mai magana.
Da bakinsa. Ba mai magana da to har ya tsallaka zo wai malamai suke mai da martani. Wai malamai. Dan sakarci. Yan kwaram, yan raraka, yan kattakai. Ina ruwanka? Me ya shafe ni? Wallahi haka ne. Eh.
Ba ka ga abin takaici, malam?
Eh.
Yawancin malaman da suka yi maganar nan.
Eh.
Wallahi mutanen Nijar in suka tafi karatu wajen.
In suka tafi karatu wajen.
Allah kaɗai ya san maƙudan kuɗaɗe wanda cikin gida Najeriya ma ba ta iya ba su wannan.
Ba ta iya ba su wani. Ai na faɗa, in suka je Nijar raraka, wallahi maƙudan kuɗi suke da su da nan gidan ba a ba su. Ba a ba su. Don saboda mutanen Nijar suna da karamci. Ba na zauna a wurin ba, na zauna a Saya ai. Na yi university ta Saya, ni na sani. Su je su dawo da maƙudan kuɗi, kuma ku dawo kuma ku zo kuna ƙabilanci, ku ce naku kuka sani, Tinubu kuka sani, ba ku san Cani ba. Ko ba gaba ne? Allah ya sauwaƙa. Wala na ce, wai ni malaman nan ina kwakwalwarsu ta yi, ina tunaninsu ya yi, ina ilimin su ya yi? Ka bar ilimi ka koma kana faɗa bisa ƙasa? Wannan hadisi da ake jawa, hubul waɗani minal imani, ba hadisi ba ne, ƙarya ne, ba hadisi ba ne. Ba wani magana hubul waɗani minal imani. Ɗan adam tun asalinsa dama an san shi da kishin ƙasansa. Sai za aka dinga yaƙe-yaƙe kafin zuwa musulunci ma kan kare ƙasa da kare mutunci. Wannan yana nan. Amma magana hubul waɗani minal imani, wace maka manzo Allah ya faɗa? Na gaya maka a majalisin manzo Allah a Madina ba irin ɗan ƙasar da babu a wurin, kuma ba wanda ya taɓa alfahari da ƙasarsa. Yana alfahari da musulunci ne. Inna akramakum indallahi atqakum. La fadala li arabiyyin ala ajamiyyin wala ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwallah. Balarabe bai fi baki ba, baki bai fi balarabe sai da fi tsoron Allah. Iyaka ma abin da muka sani kenan. Mu ba ruwanmu da wani Nijar da wani Najeriya. A mu duka a musulunci ɗaya muke. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Ba kuma da mu faɗa da wani shugaba akan wani shugaba ba. An fahimci wannan? To malam, na kana ta ɗaga hannu, ka janye ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya da lafiya.
Amin.
Ni bako ne daga Maiduguri.
Kai bako ne daga ina? Daga Maiduguri.
Ni ɗalibin ka ne.
Kai ɗalibi na ne.
Ina bin ka ne ta waya.
Kana bi na ta waya.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, amin.
Wato abin da ya kawo ni.
Abin da ya kawo ka.
Na zo don in ganka.
Don ka ganni.
Eh, ba gani nake ba, kawai in zo kusa da kai.
Don ka zo, eh, na ga kaman baka gani. Eh, don ka zo kusa da ni.
Ni ne mai kiran sallah ne a masallacin da mahaifina, Allah gafarta mishi, wanda ake kira masallacin Malam Ibrahim ɗan Izala.
Eh, Malam Ibrahim dan Izala, eh, kai kai kiran sallah a wurin, eh, Gomari.
Gomari. Eh, to ni ɗalibin a gidanmu ne, mahaifina shi ya gina masallaci.
Mahaifinka shi gina masallacin.
Ya rasu yau yana da shekara 1 da rabi.
Ya rasu yana shekara 1 da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Saboda irin wannan gwagwarmayan ka, wallahi ya so na so ƙaunar ka shekara da shekaru, ina kuka ga Allah sujjada, ina ɗaga hannu ina cewa ya Allah ka haɗa ni da wannan
Irin wannan gwagwarmaya. To ai Allah ya haɗa mu. To yau Allah ya haɗa mu.
Yau ga ni a gaban ka malam.
To alhamdulillah.
Wallahi ba wanda na sani dan uwa a cikin wannan jiha. Haka na taso na yanko na ce na bar mahaifiyata ita ɗaya ce, na ce ku yi ta da addu'a zan zo neman ka.
Allah. To gashi Allah ya sada mu. Allah ya mahaifiyanka albarka, mahaifinka kuma Allah ya ji kansa.
Amin.
Yawa, mun gode da ziyara. Insha Allah aka ta idar da sallah da mu gana insha Allah.
To shi kenan.
Na gode, na gode. To can baya a gurguje time. To To can, to bismillah.
Malam, a game da maganar da shi shugaban ƙasar Nijar ya yi ma.
Magana da shugaban ƙasar Nijar ya yi.
In dai mutane ma suna da hankali.
In mutane suna da hankali.
Shi ya taimaki gwamnati ne da 'yan ƙasar.
Ya taimaki gwamnati ne da 'yan ƙasa.
Saboda yana gaya musu wani abun da zai taso ne wanda in a cikin gwamnatin akwai wasu gurɓatattu wanda su aka haɗa baki da su, to a san ga matsalar da zai taso. Tunda wanda ya ce sun kama sun yi faɗi sirrin, ai daga Najeriya aka kama su, 'yan ta'adda ne aka kama su, kuma Najeriya ta aika wakilan sun je sun zauna da su sun yi magana, kafin nan daga baya suka gane cewa abun da 'yan ta'addan suka faɗa da gaske haka ne.
Ah, to ma wanda yake shugaban ƙasa yana da intelligent report a wurinsa. Za ka haɗa da ni? Dala za ka haɗa da ni? Me na sani akan harkar tsaro? Ya fito ya ce ga abin da zai faru. To shikenan, me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi? Ta sa idanu. Ta sa idanu. Inda ya kamata a toshe, a toshe. Inda ya kamata a rufe, a rufe. Wanda ya ce ka gyara kayanka, ai ba makiyinka ba ne. Amma dai ka fito ka ce a sharri ne, kaza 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 ne. To ga Macron din ya fito ya tabbatar da mu. Kuna ga Chad fa, Idris dan gidan Idris David ɗin nan, Mamar ɗin nan, wanda ya sa Faransa su ɗebe sojojinsa. Shekaran jiya na aka je aka a fadarsa kama a masa juyin mulki. Kana ga in aka ce akwai hannun Faransa a cikin wannan, da ka yi musu? Da ka yi musu? Allah mu bar wa gwamnatocin nan harkar su, mu ba ruwanmu da shiga harkar su. Su suka san tsaro, su suke da masu ba su report na cikin ƙasa da cikin waje. Mu ba mu san komai ba. Mu muna amfani da ɗan abin da muka tsinta a social media ko kuma a bakin 'yan uwanmu mutane. Amma ba mu da wasu ma'aikatan da suke mana aiki irin wannan. To ina ruwanmu? Min husnil islam al mar'i tarku ma la ya'ni. Mu bar abin da bai shafe mu ba, ba ruwanmu, su je can su yi ta yi. In suna fada tsakanin su, wannan yagi wannan, wannan yagi wannan, ba ruwanmu. Ba ruwanmu, mu shiru da bakin mu. Yawa. In mun ga za a yi wani rashin adalci ne, to wannan kuma sai mu ce a yi adalci, magana ta kare. Allah ya saka. To, kuna da yawa ne duka masu ɗaga hannu, ban san. To, bismillah. Amin, amin. Amin, amin.
Maganar da kai akan malaman ƙungiyoyin da suke karatu.
Eh, suke zuwa jihohi suke raraka.
So manyan shugabannin sukan halarci wurin karatukansu.
Eh.
Amma me yasa ba su yi musu wa'azi tsakani da Allah na kurakuran da suke akan jagorancin su? Ko kuma wa'azi sai akan talaka?
To.
Me yasa ba su gaya musu gaskiya tsakani da Allah kurakuran da suke ba? A gaya musu da Allah ya kawo su guri.
Wajen wanda dan wani yake faɗa. To da ana hakan, ai da mu kai ga haka ba. Da ana haka, da mu kai ga haka ba. Malaman fa suna gaya wa gwamnoni na abin da suke so su ji ne a bakinsu. A riƙa yabon gwamna, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai son addini ne, kai mai gina masallaci ne, kai mai kaza ne. Ko ba suke gaya musu ba kenan? To mun je yana gina masallaci, satan kuma da yake yi ba. Me yasa baka masa wa'azi to ba a daina taɓa dukiyar jama'a? Abin da gwamnoni suke so su ji, shi malaman suke gaya musu, ci mu ci ne, ko ba shi ba ne? Abin da ke faruwa kenan. Yanzu dubi waɗannan mahaukatan ɗibgaggu 'yan madakhila, ka sani da ƙungiyar nake ba yana yi da wani individual ba ne. Za ka ji suna cewa ai shi shugaba ba daidai yake da sauran mutane ba. Eh, mun yadda ba daidai yake sauran mutane, amma ta ina? Kai mana bayani. Mun yadda ba daidai yake ba. Allah ya masa daraja, ya masa ɗaukaka, ya ba shi shugabanci, haka ne wannan, ba wanda ke musu. Kuma mu ba ma yi kowa hasada kan haka. To amma kuma wajen a gaya masa gaskiya da a gaya wa talaka gaskiya akwai bambanci? Yau in ka ce Ibn Taymiyya an kai shi kurkuku, a nan ya mutu, to gaya mana me sababi? Ai ba su faɗan sababin. Gaya mana me sababin. Gaya mana. Imamu Malik an dake shi. Gaya mana sababin. Gaya mana. Imamu Ahmad aka buge shi akan khalqul Qur'ani, da suwa suka buge shi? Suwa suka buge shi?
Akan ya ba da fatawa irin yadda suke so ne suka buge shi? Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa yadda suke so ne suka dake shi, suka tsare shi? Duk wanda aka ci mutunci cikin malamai magabata akan ya ba da fatawa wadda gwamnati take so ne aka yi masa haka. Kai dan madakhila ɗibgaggu, karnukan farautar 'yan siyasa, karnukan farautar 'yan siyasa ne, karnukan farautar 'yan siyasa ne, da su suke ake amfani. Alhamdulillahi, mu sun mana shigo-shigo suka zo gindinmu, alhamdulillah ba su ɗauki kowa ba. Ni godiya da Allah nake. Dama su suka zo wurinmu, mu ba mu taɓa zuwa wurinsu ba. Ba wani ɗan madakhila da taɓa zuwa gurinsa ko na kira shi. Su suka zo nan, ko da suka zo alhamdulillahi ba su ɗauki kowa ba, kuma ba za su ɗauka ba. Ba su ɗauki kowa ba. Amma Muhammad Yusuf da ya zo nan, ai akwai wanda ya ɗiba ko? Akwai wanda ya ɗiba. To an sha mu mun warke. Ko da ya ɗiba, tabbas mun sani. Akwai da ya ɗiba. Yanzu inda da kawo maka Sahih Buhari namu na wancan, za ka ga akwai wasu sai da ya ɗiba ya tafi da su. Amma ba mu yi baran-baran da shi ba? Mun yi. A gaban sa na gaya masa gaskiya. Muka je Nasarawa, na gaya masa gaskiya. Muka tafi Maiduguri, na gaya masa gaskiya. Don Allah, na wanke kaina ko ba wanke kaina ba? Na wanke. Yau wani in ya zo ya ce mu dan Boko Haram ne ni, sai mu ce to Allah ya mana hisabi tsakaninmu da kai. Allah ya mana hisabi. In maganan ka haka take, Allah ya tabbatar da ita ya baka lada. In kuma ƙarya ka mun, kafin ka mutu sai Allah ya kama ka insha Allah. Kafin ka mutu sai ka gani. Yawwa. Amma alhamdulillah, 'yan madakhila sun zo nan, sun yi rububin zuwa nan, ba ɗaya da suka ɗauka ni a ɗalibina. Ba ɗaya. Sun zo sul, sun tafi sul. Yawwa, ba wanda suka ɗauka. Sun zo farauta ne, kuma ba samu ba, kuma ba za su samu ba. Yawwa, sai yasa da ba samu suka bage da zage-zage da sharrance-sharrance. Da ku je ku yi ta yi layi dai, mun riga mun ja har abada. Mun ja layi. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka. Masu tambaya ɗaya biyu na ƙarshe shikenan. Eh, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ai na ɗan yi latti zuwa na, na ɗan yi latti. Yawwa. To, bismillah.
Malam, dama na ce dangane da abin da ya taso bayan wannan matsalolin da aka samu, shi
Dala ku ɗan saurara, ga wani bawan Allah Ladam yana magana.
Kamar shi shugaban Nijar an rawaito cewa ya yi zama da kamar ƙungiyoyin bokaye.
Eh, ƙungiyoyin bokaye.
Za su ba shi tsaro ne ko za su ko da jawo hankalinsa?
To, yana magana wa shugaban Nijeriya ya zama da bokaye. To, ai kuka dube da al'amarin yadda yake, maganan bokaye ruwan dare ne gama duniya. Majoratin 'yan siyasar shugabannin ƙasa na ba wanda bai da malami. To, amma malamin na sunna ne? Boka ne. Da haka dan shi ma ga ya ci bokaye ba abun mamaki ba ne, sai a masa wa'azi. A ƙasar nan fa ta kai ma da shugaba da mai kuɗi da mai sarauta bai tafiya sai malamin sa ya ce masa ga ranar da zaka tafi. Duk an yi wannan, ko ba yi wani? Sai da haka nan magana yadda da bokaye wannan kan ruwan dare, in lokacin siyasa ta zo, yanke-yanken da ake na awaki da tumaki duk suwa suke sake? Ba bokaye ba ne? Da batan yara ba bokaye ba ne? Da haka Allah ya raba mu da sharrin bokaye. Da haka bokanci kafurci ne, kafurci ne, domin nema ma Allah abokin tarayya ne akan sanin gaibu. Ana son musulmi mumini duk abin da ya same shi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako in mun shiga musiba. Wannan ita ce. Bokaye kan suna nan rukucum, yawwa, suna nan rukucum a ko'ina, da Nijar da Najeriya duk suna nan. Wani lokacin ma ba 'yan siyasan ku ne suke tayi daga nan Najeriya suke tafiya Nijar ɗin wajen bokaye ba ne, ko ba su ba ne? Ta duk wani an sani. Sai a riƙa yi wa shugabanni wa'azi su ji tsoron Allah. Bokanci musulunci bai yarda da shi ba. Man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To.
To malam, a gaban ba ma fa shi ya gayyace su, su suka nemi zama da shi. Su kamar inda
Kamar da ƙungiyoyi suke neman zama da shugaba, ba shi ya neme su ba, su suka je. To ka gani, kamar yanzu kaga duk ƙasar nan, wallahi na maka rantsuwa, ba wani gwamna da yanzu haka a ce duk bokayen Najeriya su ce za su kai masa ziyara ya ce kas ku zo. Akwai? Saboda yana neman goyon bayan kowa da kowa. Shi kafurcinsu da mushrikancinsu ba shine damuwarsa ba, shi ya samu menene? Ƙuri'arsu. To a matsayinsa ne na shugaba na soja, wanda shi ma yana neman goyon bayan 'yan ƙasansa, idan bokayen ƙasan sun ce za su kawo masa ziyara don ya ce su zo, kaga ba za ka ɗauki laifi ka cokan ka ɗora masa ba. Shin da suka zo, abun tambaya, abun da suka faɗa ya yarda da shi? In ya yarda da shi, to ya yi kuskure, ya saba ma hadisin manzon Allah. Yawwa, ya saba hadisin manzon Allah. Ba a gaskata boka, ba a gaskata shi, ba a gaskata shi. Allah ya sauwaka, Allah ya raba mu da sharri. Maganin su kawai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maganin boka kenan. Yawwa, ka kusanci Allah shikenan. Ina ganin ko to ka zama las.
Ala, a game da maganan shugaban Nijar ɗin, akwai wani malami a Gombe da ya a hudubar sai yake cewa shi shugaban Nijar ɗin nan ba adali ba ne.
Eh.
Saboda shi ne mai tsaro na shugaba na demokradiyya na Nijar. Ya fito daga sallar asuba ya nuna ya sa masa bindiga a ƙeya.
Ya sa masa bindiga ƙeya.
Ya ce ka je ka sa hannu ka
Ka je ka sa hannu ka saka mulki.
Shi ne ya karɓi mulki.
Eh.
Kuma ya kama matarsa da
Ya kama matarsa da 'ya'yansa ya tsare. Eh.
Ya ce to wannan ba abun da zai yi magana a kama ba ne. Haka ba.
A to amma shi ma wannan malamin ya faɗa ka ya nuna bai san me yake yi ba. Jiyin mulki dama in ana yin sa da ruwan zan yake jiyin mulki? Jiyin mulki nawa ma aka yi aka asarar rai? Murtala ba kashe shi aka yi ba ne? Tafawa Balewa ba kashe shi aka yi ba ne? Sardauna ba kashe shi aka yi ba ne? Su da suka yi sa a Nijeriya suka yi jiyin mulki cikin ruwan sanyi ba kashe mutane ba? Idan kuma tsare Bazoum da 'ya'yansa da matansa shi zai kawo zaman lafiya a wani lokacin wa Nijar, bai kamata su tsare shi ba? In dai akan wasu tsiraru dai sa ƙasa ta rikice. Ai aqida ta Ahlus Sunna, kowa ya yarda cewa aqida Ahlus Sunna cewa al-hakim al-mutagallib yuta, cewa wanda ya ji mulki da ƙarfi in ya kan mulki ana masa biyayya. To da ƙarfi yayi ko ba da ƙarfi yayi ba, da bakin bindiga yayi, to kai na ruwanka? Dama sojoji suna jiyo mulki da a bai mutum madara ya sha da siga a ce tafi gidanka, haka suke. Ai Buhari an masa jiwon mulki lokacin yana soja. Ka je ka ce ka tambaye shi ta aka masa jiwon mulkin. Da aka je aka tsare shi, ma'aifiyarsa ma an yadda ya je ya ganta ne? Eh, Rawlings na Ghana da ya ji mulki nawa mutane ne ya kashe? Da Allah malamai ku daina sa bakin ku abin da ba ku sani ba. Ba ruwan ku wannan. Ta yaya ya zo mulki ta ba ruwanka. Tunda da aqidan ku ta aqida ta Ahlus Sunna cewa in mutum ya ji mulki ma ana masa biyayya, to shikenan magana ta kare. Magana ta yadda ya zo ina ruwanka? Me ya shafe ka? Kai bakon jiyin mulki ne a Najeriya. Juyin mulkin da aka yi a Najeriya nawa ne aka zo da jini? Nawa aka zo da jini? Aguiyi Ironsi ba kashe shi aka yi ba ne? Da shi da gwamnan Ibadan da wajen jiyin mulki, ko ba kashe shi aka yi ba ne? Ha! Wato malami yana, malamai suna shiga gonan da bai shafe su ba. Maganar jiwon mulki da jami'a magana ce ta adalci, da ƙarfi ma ke karɓa. To me ya bambanci mai jiwon mulki da wanda aka yi zaɓe aka juya da ƙarfi? Me ya bambanci su? Duk ba ƙwace ba ne duka? Duk ƙwace ne. An tabbatar ga wanda ya ci, aka juya da ƙarfi, aka je kotu kuma aka bai ma wanda bai cin ba. To ga su muna kallon su yanzu. Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya ƙara haɗa ku. Mai hankali ya gane. To. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، اعلموا أن المسلمين بلادهم واحد، لا فرق بين نيجر ونيجيريا، ولا فرق بين تشاد ومالي، ولا المملكة ولا إمارات. كلنا إخوة، كلنا إخوة في الله، وإخوة في العقيدة، وإخوة في الإيمان، لا فرق بيننا، لا فرق. المسلم أخو المسلم، المسلم أخو المسلم، إنما المؤمنون إخوة، لا فرق، لا فرق بين نيجر ونيجيريا، لا فرق بيننا، كلنا إخوة في الله، في العقيدة، في الإيمان. لا نفرق بين تشاني وتنبو، لا نفرق، لا نفرق ولا نفضل أحدهم على أحد، ولا نميز، ولا نميز. نحن إخوة في الله، إخوة في العقيدة، إخوة في الإيمان. المشاجرة والمخاصمة فيما بين نيجر ونيجيريا، رئيسان تشاني وتنبو، إيش الدخل وما الدخل بينهما؟ كيف نتدخل؟ أمر سري لكل مخابرات سرية وطنية وخارجية، له عمال يعملون له سرا ليلا ونهارا. هل لك عمال؟ هل لك عمال؟ هل لك مخابرات؟ إيش الدخل لك بينهما؟ من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه، تركه ما لا يعنيه. إذا تخاصم الرئيسان تشاني وتنبو، ما علينا إلا أن ننتظر ونرى ماذا سيحدث، من هو الكاذب ومن هو الصادق، ومن له دليل ومن لا دليل له. هذا هو عملنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة.